ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu da muke magana daren Asabar ne wanda ya daidai da daren 22 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam na da shekara 1430, wadda ta daidai da 11 ga watan Septemba shekara ta 2009. Wannan shine ƙasar na 12 daga cikin jeren giyar karatuttuka na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda ainihin muka sawa Alkur'ani mu'ujizar mu'ujizoji. Idan jama'ar musulmi ba su manta ba, har yanzu ba mu gushe ba muna ainihin wato cikin fassarar wannan babbar sura daga cikin manya-manyan surori waɗanda ke ɗauke da ma'anoni masu ɗimbin yawa a cikin Alkur'ani, ita ce Suratul Fatiha. A jiya mun kwana a ƙarƙashin fassara iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wadda wannan ainihin wato aya take tabbatar da maksudin da yasa Allah Maɗaukakin sarki ya halicci bayi, wanda shine maksudin da yasa ya saukar da Alƙur'ani, wato a bauta mishi, idan kuma buƙata ta kama ka a roƙi kowa sai dai a roƙe shi. Tsarki da ɗaukaka sun tabbata gare shi. A babban malami al-Imam al-Hafiz Ibn Kathir ad-Dimashqi yake cewa a ƙarƙashin ayar iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, sai ya ce wa fi hadha dalilun ala anna awwal sura khabarun min Allah ta'ala bis-sana'i ala nafsihi al-karima bi jamili sifatihi al-husna. Ita Suratul Fatiha ta kasu kashi biyu. Kashi na farko ta ɗauko yabo ne ga ainihin siffofin Allah Maɗaukakin sarki masu girma, wa irshadun li'ibadihi bi an yusnu alaihi bidhalika, kuma Allah yake nuna wa bayi akan cewa waɗannan siffofi su ne siffofin da ake yabon Allah Maɗaukakin sarki da su. Wali hadha, dan haka, la tasihu salatu man lam yaqul zalika wa huwa qadirun alaihi. Duk wanda ya iya karatun Fatiha, matuƙar yayi sallah bai karanta Fatiha ba, sallar shi bata inganta ba. Kama jaa fi sahihaini an Ubadata bin Samit qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab. Hadisi ya zo cikin Sahihul Bukhari da Muslim, Annabi ya ce sallallahu alaihi wa sallam, wanda duk bai karanta Fatiha ba, ba shi da sallah. Saboda ita ainihin wato Suratul Fatiha rabinta na ɗauke da ainihin cikakken yabo ne wanda Allah ya tarbiyantar da mu akan duk sanda za mu yabe shi, ire-iren waɗannan kalmomin za mu yi amfani da su. Wa fi Sahihi Muslim, hadisin da ya zo cikin Sahihu Muslim kuwa, min hadisil Ala ibn Abdurrahman maula al-Huraqa عن أبيه عن أبي هريرة عن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول الله تعالى قسمت الصلاة بيني وبين عبدي نصفين، فنصفها لي ونصفها لعبدي. Hadisin Abu Huraira cikin Sahihu Muslim, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, Allah ya ce na raba ainihin sallah tsakanina da bawana. Abin da yake nufi da sallah a nan ita ce Fatiha. Saboda muhimmancin karatun Suratul Fatiha a cikin sallah, kaji ita kanta Suratul Fatiha aka kira ta da cewa sallah, dan a nuna cewa ɗungurungun sallar idan babu Fatiha babu ita. Allah yake cewa na raba ainihin Suratul Fatiha tsakanina da bawana kashi biyu, rabi nawa, rabi kuma na bawana. Wali abdi ma sa'ala. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya gyara mana yanayi, ya kwantar mana da hankali akan cewa duk abin da bawana ya roƙe ni to zan bashi. Jama'a, wannan matuƙar karamci ne na Allah Maɗaukakin sarki ya fito ƙarara a bisa harshen manzon shi sallallahu alaihi wa sallama ya ce wali abdi ma sa'ala, abin duk da bawa na ya roƙe ni zan bashi. Idza qala al-abdu alhamdulillahi rabbil alamin, qala Allahu hamadani abdi. Idan bawa ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, sai Allah ya ce bawa na ya yabe ni. Wa idza qala ar-rahmanir rahim, idan ya ce ar-rahmanir rahim, qala Allah, sai Allah ya ce asna alayya abdi, bawana ya ainihin yabo gare ni, ya zuguguta ni. Fa idza qala maliki yawmiddin, idan bawa ya karanta maliki yawmiddin, qala Allah, sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce majjadani abdi, Bawana ya kambama ni, ya girmama ni. Wa idza qala iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu, idan bawa ya ce kai kadai muke bautawa, wurinka kadai muke neman taimako, qala, sai Allah madaukakin sarki ya ce hadha baini wa baina abdi, wannan tsakanina da bawana ne. Ma'ana farkon surar gaba ɗaya yabo ne bawa yake ga Allah, amma ita iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu sai ta zama inda aka yi rabo daidai wa daida. Iyyaka na'budu, bawa ya danganta ibada zuwa ga Allah, wa iyyaka nasta'inu, wurinka muke neman taimako, to wannan kuma bawa ya kawo ainihin buƙatar shi zuwa ga Allah. To a nan wannan ya ladabtar da mu da irin ainihin principle, wato irin tsarin da Qur'ani yake nuna maka wajen yabo, ai wajen addu'a. Idan za ka yi addu'a, kar ka zo ka durƙusa kawai ka ce Allah a bani kaza. A'a, wa qaddimu li anfusikum, ka gabatar da wani abu. Kamar yadda zaka ga maroƙi ya zo gidan ranka ya daɗewa ne, sai a kira sunan uwar mai gidan, a kira sunan uban, a kira sunan uwar gida, a kira sunan ɗan auta, a kira sunan amarya, a kira sunan wance da wance, duk waɗanda aka san in an yabe su mai gida zai ji daɗi bayan an yi mishi nashi yaban. Haka ne ko ba haka ba? Wannan ka'idar ita ce hatta a wurin Allah Maɗaukakin sarki, wanda yake ya fi kowa kuma baya buƙatar kirarin kowa, amma sai dan ya bautar da kai. Idan ka zo, abu na farko ana so ka yabi Allah, ka kambama Allah, ka wasa Allah. Don haka sai malamai suka ce babban sirrin da zai ɗauke maka haka kawai shine ka karanta Alƙur'ani. Idan ka zo kana da addu'a, kar ka je garin kame kame ka je kuma ka lalubo abin da ya fi ƙarfinka. Ka zauna ka karanta Alƙur'ani in kana da addu'a da za ka yi. To kamar yadda ranka ya daɗewa ne da yallaɓaiwa ne yake ji da amarya da uwar gida da babban ɗa da ɗan auta, to shi kuma duk gaba ɗaya ƙaunar Allah ta gama tattaruwa a cikin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Duk wanda yake da buƙata a wurin Allah, to ya karanta Alƙur'ani, ya yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama, to ya aika da buƙatar shi, babu road block, babu wani abu da zai tare ta. Ya gama buɗe ƙofa gaba ɗaya don ya yabi mai abin, sannan ya yaba ya ainihin sa albarka ga wanda mai abin ya fi so, shine manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Dukkan halitta jama'a, da za mu taru gefe guda gaba ɗaya, manzon Allah ya koma gefe guda shi kaɗai, Allah ya fi son shi fiye da dukkanmu, da annabawa da manzanni da mala'iku da aljanu da salihai da waliyai da hujufai, duk a taru gefe guda, manzon Allah shi kadai ya fi mu daraja gaba ɗaya, sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, fil akhirati wal ula. To wannan ainihin shine sirrin da ake gaya maka na iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kaga lokacin da bawa zai fara gabatar da buƙatar shi, sai da ya tabbatar da cewa Allah kai kadai muke bautawa, dan haka wurinka kadai muke neman taimako. To sai Allah ya ce wali abdi ma sa'ala, abin duk da bawa na ya roƙe ni zan bashi. Wannan yayi daidai da hadisin nuzul, hadisin da Imam al-Bukhari da Muslim da Ahmad da Tirmidhi da Abu Dauda suka ruwaito. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ƙarshen dare in ya rage 1/3 na dare, kamar yanzu ka ce ƙarfe 2:30 na dare na Najeriya ko ƙarfe 2 da minti 20, Allah maɗaukakin sarki yana sauka daga saman bakwai zuwa sama ta ɗaya, ya ce wa zai bauta mini in karɓi ibadar, wane ne yake da buƙata ya roƙe ni in biya mishi? Kaga ta yi daidai da iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu. Wa zai bauta mini in karɓa, wa ike da roƙo? Dukkan matsalar da kake da ita ka tattara ta, ka yi bacci da wuri, dare na tahowa ƙarshe kamar ƙarfe 1 na dare, to kanu qalilan min al-laili ma yahja'una. Bayan Allah dama baccin da suke kaɗan ne. Wa bil ashari hum yastaghfiruna. Idan ka ga lokacin ya kusa sai ka tashi kai alwala, ka fara salloli, kana karatun Qur'ani, kana salati, to sai ka gabatar da bukatunka. Malaman tafsiri suka ce sadda Annabi Yaqub Allah ya dawo da 'ya'yan shi gaba ɗaya da duk wannan kwamala da ta faru, suka wahalar da shi, suka batar da Yusuf, suka yi kaza, da suka ce qalu ya abana astaghfir lana dhunubana inna kunna khati'ina, baba ka yafe mana mun yi laifi, ka yafe mu, kai mana aikin gafara. Sai ce saufa astaghfiru lakum rabbi, zan roƙan muku ubangiji na, amma ku saurara akwai ɗan sauran lokaci. Malamai suka ce ya jinkirta abin ne sai da asuba ta kusa, sai ya wuce gaba ya zauna, Sai ce kowa ya ɗaga hannu. Da ya ɗaga hannu yana addu'a suna amin, yana addu'a suna amin, shine Allah ya gafarta musu gaba ɗaya kafin alfijir ya fito. Aka ce ba don haka ba gaba ɗaya gidan da ya watse kenan in ban da ɓangaren Yusuf. Saboda a ce tun da ubanka ya haife ka wahalar da shi kake har ya tsufa ya yi kukan da ido zai kusa tsiyayewa, ba yadda rayuwarka za ta yi albarka. Aka ce amma wannan addu'ar da ya musu ta dare ɗaya, da ya dubi lokacin da ya dace da addu'ar. Sannan daga cikin hikimar addu'a jama'a, ba wai taruwa za a yi duk taron nan a ce an ramawa ne yi mana addu'a, an ramawa ne yi mana addu'a, duk sai ku galabaita. Mutum ɗaya ya addu'a saura su yi amin. Za mu zo mu tattauna da wanda ya addu'a da wanda ya amin a wurin Allah duk ɗaya ne. Saboda haka babu buƙatar sai alarama number 1 ya ba da tashi, an rama na uku ya bayar, an rama na huɗu ya bayar, har a gaji. Ba abin da ake kenan an je ɗaurin aure ba, sai aka rama kallawa a cika mana da addu'a. An ce a cika da addu'a, sai kuma wani santi kuma ya taso, to ya sake buɗewa kenan. Mutum ɗaya ya yi addu'a saura su ce amin, addu'a ta yi. Gashi wali abdi ma sa'ala, duk abin da bawa na ya roke ni. Yanzu dan Allah jama'a, muna da waɗannan nasoshin muke da matsala? Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ku ji fa, ya ce Allah yake sakowa ƙarshen dare, ko manzon Allah ya faɗa mana daidai lokacin. Kuma kana da matsala, kana jiran wai gari ya waye ka tafi kasuwa? Ka buɗe ƙofar kasuwa tukuna kafin gari ya waye, sannan gari ya waye ka tafi kasuwa ka ga yadda zaka ga fatahi. Sannan kar ku manta, akwai hadisi sahihi cikin hadisin Sahihu Muslim, shi ma hadisul qudusi ne, da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da a ce bayi tun daga na farko har na ƙarshe za su taru a dandali guda, kowa ya ta karkare faɗi buƙatar shi, Allah zai biya wa kowa buƙata ba tare da wannan ya rage Allah da komai ba. Don haka jama'a, ya zo cikin hadisin Ahmad da Abu Dauda, annabi ya ce addu'a'u huwal ibada. Kar ka zauna baka addu'a, dan da yawancin mutane sun kuskure ba sa addu'a jama'a. Sannan ba sa neman addu'a daga bayin Allah da ake fatan alheri gare su, wanda duk wannan ya dace da sunna. Sahabbai sukan zo su samu manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, manzon Allah ayi min addu'a. Wallahi shi yasa sakwata suna bani sha'awa. Duk inda ba sakwace ya ga wanda yake fatan alheri gare shi sai ya ce Allah gafarta malam ayi min addu'a. Wannan asali sunna ce jama'a, wadda da yawanci mutane sun yi sakaci game da ita. Sayyidina Umar, manzon Allah ya gaya mai cewa akwai wani mutum sunan shi Uwais ibn Amir al-Qarani, wanda duk ya haɗu da shi cikin ku ya sa ya mishi addu'a, Allah na karɓan addu'a shi saboda yana da tsananin biyayya ga mahaifiyar shi. Ran nan ku Sayyidina Umar ya tafi ziyarar mulki ƙasar ainihin Yaman. Ai cikin ku akwai kabilar Qaran, suka ce ga mu. Wane ne Uwais? Ya ce gani. Da ka yi cutar albaras ka warke, yanzu saura dan wuri guda kaza. Ya ce eh. Ya ce manzo Allah ya ce kai mutumin kirki ne, kai min addu'a. Nan da na ya daga hannu yawa Sayyidina Umar addu'a. Sai Sayyidina Umar ya ce to bar a rubuta maka allocation kuma ka je gurin gwamna ka karɓi alheri ko. Sai ya kwashe da gudu, sai gudu. Sai gudu, ba ruwan shi da allocation, shi dai ma ba ma ya so a gane shi. Abinda nake so nuna mana jama'a, ka rinka yi wa kanka addu'a, ka rinka wa matanka da 'ya'yanka addu'a, sannan in ka ga salihin da kake sa ran alheri tattare da shi, ka sa yi maka addu'a. Wannan sunna ce. Ya kamata mutane kar ku yi sakaci game da wannan. Wurin 'yan tsubbu muka hana ku zuwa da bokaye, amma malaman sunna da salihan bayin Allah suna nan birjik a cikin gari. Ka iya shawo kwana ka ga wata tsohuwa, sai ka sa ran wannan matan mutuniyar kirki ce, sai ka je ka ce baba yi min addu'a. Za ta ce to ai ni ba malama ba ce. A'a, ta faɗi duk abin da za ta faɗa. Salahiyar nagarta Allah yake nufi. In ta buɗe baki yanzu haka ta tofa maka addu'a, sai ka ji wata ran an ce kai ne sarkin garinku, ko kai ne dagacin garinku, ko kai ne babban alhajin birnin garinku, ko kuma ka zama kaza kaza. Ina fata an gane.
Gashi ne ya ce wali abdi ma sa'ala, duk abin da bawa na ya nema zai samu. Fa idza qala, idan bawa ya ce ihdina siratal mustaqim, Allah ka shiryar da mu miƙaƙƙiyar hanya, siratal ladina an'amta alaihim, hanyar waɗanda kai wa ni'ima, ghairil maghdubi alaihim waladdallin, banda hanyar waɗanda kai fushi da su, banda hanyar batattu. Qala, sai Allah ya ce haza li abdi, waɗannan duk addu'o'i ne bawa na yayi, wa li abdi ma sa'ala, abin da bawa na ya roƙe ni zai samu. To yanzu nan jama'a ku duba, so nawa musulmi yake karanta Fatiha a wuni? Aƙalla so 17 a sallolin nan na farilla. In ya ƙara da nafilfili kuma Allah kaɗai ya san iyakarsu. Kullum kana addu'a, kana communicating, kana magana da Allah kai tsaye, so 17 Allah yana baka jawabi, yaushe zaka lalace? Idan ka ga matsala ta same ka, to ka binciki zuciyarka kuma, domin al'amarin Allah kuma ba baki ba ne kaɗai. Mai yiwa in zuciyarka akwai tsatsa ko akwai guba, to waɗannan kalmomin ba za su yi albarka ba tsakaninka da Allah. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Jama'a kun ji, don haka wannan ainihin wato aya tana daga cikin ayoyi mafiya ƙarfi a cikin ainihin suratul Fatiha. Allah ya taimaka. Sannan sai kuma ihdina siratal mustaqim, Allah ka shiryar da mu hanyar da take miƙaƙƙiya. Dangane da karatun wannan wuri, mafi yawancin malaman ƙira'a suna karantawa ne da sadun, amma an samu ƙillatun ƙalila, ‘yan kaɗan daga cikin malamai suna karantawa da sinun, kuma daidai ne, domin wajihi ne, fuska ce daga cikin fusakun karatu, kuma ya tabbata a wurin Larabawa akwai masu cewa sirata, akwai masu cewa sirata. Akwai wani taro da muka taɓa yi dangane da harshen Hausa da irin yadda wasu harsuna suke abin nan, sai aka kawo wata matsala cewa su Shehu Usmanu Dan Fodiyo in suka zo rubuta Hausa sai su sa sadun, amma a yanzu kuma in aka zo rubuta Hausa sai ga an sa sinun. Yaya kenan? Sai na ce ai Fulatanci ne ya tasiri a bakinsu, don haka Dan Fodiyo ya zo rubuta Hausa sai ya sa Hausa bisad, Hausa, biladu Hausa. Yanzu ku Hausawa suna rubutawa kamar su Dr. Abubakar wane ne, sai ga suna sa Hausa da sinun. To duk ba wadda zaka ce kuskure, daidai ne. Kenan yanzu a Hausawa akwai Bahaushe, akwai mutahawwisi. Yanzu dukkan ire-iren mu mutahawwisai ne. Shine asalinka ba Bahaushe ba ne, an haife ka cikin Bahaushe, ka girma cikin Hausawa, ka yi kaza, ka zama assimilated kenan. Ko kun fahimta jama'a? Don haka za a rinka samun wasu kalmomin ana samun bambanci tsakanin yadda za ka furta su tsakaninka da 'yan asalin yaran. Shi yasa ko ga ko a Larabawa akwai al'arabu al'ariba, akwai al-musta'riba. Al'ariba su ne suwa? Asalin mutanen Yaman, Jurhum, waɗannan da suka zo suka zauna da mata Annabi Ibrahim. Ismail fa da shi da zurriyar shi musta'aribai ne, Larabci ne ya juye su, in ba haka ba yaren Kan'an suke yi, Kan'anawa ne. Don haka za ka ga hatta a Larabawa sai ga akwai wanda yake fitar da damirul fasli, sai ce ana ji'itu ko ji'itu ana. Dalili ne akan cewa asalin shi ba Balarabe ba ne, don in bai fito da magana ƙara-ƙara ba sai ga ba ta daidai ba. Haka za ka samu a cikin mu Hausawa, yanzu sai ka ji mutum ya ce na zo, wannan gangariyan asalin Bahaushe ne, na zo. Amma tafi ka je ka samu danginmu mutanen Bauchi, musamman mutanen garin Ningi, sai ka ji ya ce na zo ni, ka zo ka, sai ya fitar da bamirin nan hankalin shi zai kwanta. Ka zo ka, ta zo ta. To me ya kai shi ya fitar da wannan? Saboda asali ba Hausawa ba ne, suna da wani yare, Hausa ta zo ta mamaye su. Mutanen Ningi ku yi mana aikin gafara, bayani ne ya kama, ina fata an gane. Kamar Caribbeans a cikin Turawa, sai ka ji ya ce Muhammad he has come. Tun da ya ce Muhammad babu buƙata ya kawo pronoun, ya kamata ya bar shi Muhammad has come, sai ya ce Muhammad he has come. Me yasa? Saboda asali ba Bature ba ne, in bai fitar da damirul fasli ɗin nan ba, pronoun, hankalin shi ba zai kwanta ba. Ko kun fahimci wannan da kyau? To irin wannan ya faru a cikin harshe, malamai suka ce babu komai insha Allah. Dan haka daidai ne ka karanta da sirata, daidai ne kuma ka karanta da sirata. To sa'an nan akwai wata ƙira'a dan ka gane Qur'ani mu'jiza ce, ita kuma wadda take cuɗanya sadun da zayun, sai ce siratal ladhina an'amta alaihim, Zirata zai ba zi ƙarara ba, ba kuma si ƙarara ba, sai a ainihin mazzaja su, a cuɗanya su kamar yadda in ka cuɗanya zuma da ruwa sai ka ji ɗanɗanon ruwa, ka ji kuma ɗanɗanon siga, ko ka ji kuma ɗanɗanon zuma. Haka nan ana so a ji ɗanɗanon sadun da kuma zayun. Ziratal ladina an'amta alaihim. Sai dai malamai suka ce ka lura, idan ba ka ƙware da ƙira'a kaza ba, kakka rinka cuɗawa, dan in kana cuɗa ƙarshen ta kuma al'amarin sai zo ya bada wata ma'ana wadda ba ita ce ake so ba. To wannan hanya da muke neman Allah madaukakin sarki ya shiryar da mu zuwa gare ta, ita as-siratal mustaqim, malamai sun sha bamban dangane da fassara ta. Wasu suka ce abin da ake nufi da as-siratal mustaqim kitabullahi, wato kullum kana roƙon Allah, ya Allah ka shiryar da ni zuwa ga abin da yake a littafinka. Wasu kuma suka ce abin da ake nufi da siratal mustaqim, suka ce ainihin wato huwa hablullahi matin, igiyar Allah ɗin nan wannan mai kwari, wa huwa dhikrul hakim, ita ce ainihin wato ambato mai hikima, huwa siratul mustaqim, wannan ita ce siratul mustaqim. Tare da cewa wannan ya zo a cikin hadisi ne da'ifi daga Sayyidina Ali, ainihin marfu'an wa mawqufan, amma dai wannan yana bayyana ra'ayin wasu malamai ne. Wasu malaman kuma suka ce ai abin da ake nufi da as-siratul mustaqim shine ainihin musulunci. To amma bari mu ji wani hadisi wanda zai ƙara fito mana da ma'anar siratul mustaqim daga al-Imam Ahmad. Imam Ahmad ibn Hanbali ya ruwaito shi anin Nawas ibn Sim'an an ar-Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi sallama qala. Jama'a, kowa ya natsi ya ji wannan hadisin. Wannan hadisin mun taɓa karanta shi so ɗaya a muciya a cikin sharhin Arba'una Hadis, sai da kowa ya kaɗu, saboda wannan hadisi ya bayyana haƙiƙanin me ake nufi da siratul mustaqim, to kuma yana tare da wani saƙo mai ƙarfi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, daraballahu masalan siratan mustaqima. Ga misalin da Allah ya buga game da menene siratul mustaqim. Wa ala jambatay sirat suwaran fihima abwabun mufattaha. Aka ce hanya ce ga ta nan miƙaƙƙiya guda ɗaya. Misali ne Allah ya dan ka gane ta. To ita wannan hanyar kuma a gefanta sai ya zama akwai danni guda biyu, wato hanya ce ga ta nan doguwa, amma gefenta kuma gefe da gefe sai aka yi mata wani danni guda biyu ko wata katanga guda biyu. Amma ita wannan katanga guda biyu sai aka yi ta da ƙofofi ko ina, ƙofa ko ina, ko ina ga ƙofa nan. Sannan wa alal abwabi suturun murkha, ga kuma labule nan duk an sassaki labule a jikin waɗannan ƙofofi. Wa ala sirati da'in yaqulu ya ayyuhan nas udkhulu sirata jami'an. A tsakiyar wannan hanya ga wani mai shela yana cewa jama'a gaba ɗayan ku ku dawo kan wannan hanya mai kakkiya, wala ta'wiju, kar ku karkace. Wada akwai kuma wani mai kira yad'u min jawfi sirat, shi kuma yana can ta cikin ainihin wato wannan can cikin hanyar, ba a kan hanyar ba, daga cikin hanyar yana ainihin kira shi kuma a taho cikin wannan hanya. Fa idza arada al-insanu an yaftaha shay'an min tilka al-abwabi, idan wani mai wucewa ya so ya karkace ya buɗe wata ƙofa daga cikin ƙofofin can, qala, sai wannan mai kira da ke kan ainihin hanya ko wanda ke cikin hanya ya ce wai hak, kai canka, la taftah, la taftahu, kar ka buɗe. Fa innaka in taftahu talijhu, idan ka buɗe shi to zaka ainihin shiga. Menene wannan misalin yake nufi? Wato titi ne gashi nan ɗoɗar, amma a titin gefen dama sai aka bi aka yi katanga ko danni, sai aka farfasa aka yi ƙofofi, kuma sai aka saki labule. Me ake nufi? Waɗannan ƙofofi dama da hagu su ne saɓon Allah, zina, luwaɗi, shan giya. Kana cikin tafiya sai kai kamar za ka faɗa, za ka shiga zina, za ka shiga shan giya, za ka yi sata, za ka yi kaza. Wannan mai kira na tsakiyar hanya yana cewa kar ka buɗe, in ka buɗe za ka faɗa. Sai Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce fasiratu al-islamu, siratullahi al-mustaqim ɗinnan da ake kwatantawa to shine al-islamu. Ashe kenan kullum kake cewa ihdina siratal mustaqim, me kake cewa? Allah ka shiryar da mu ga musulunci. Ta iya yiwa ka ce a'a, yo kuma ba musulunci nake yi ba. A'a, musulunci kamar numfashi ne, kana buƙatar koyaushe kane kana jaddada shaƙar shi.
Ina fata an gane. Don haka a musulunci babu gado. Na gaji musulunci, kakana musulmi ne, babana musulmi ne, amma ni ban yi musulunci ba, babu musulunci a nan. Lallai ne kullum kana buƙatar ka sabunta addu'a akan Allah ya barka akan addinin musulunci. Mu koma cikin Alƙur'ani kafin mu tafi ainihin ƙarashin wannan hadisi, mu ji menene annabawan Allah manya-manya suka roƙi Allah. Ku ɗauko Annabi Yaqub, lokacin da ya tattara 'ya'yan shi yana dab da zai rasu, sai Allah ya ce, am kuntum shuhada a iz hadara Yaqub al-maut. Allah yake magana da sahabbai da mu da duk wanda zai karanta Qur'ani har duniya ta tashi, cewa lokacin da mutuwa ta halarto wa Annabi Yaqub, ya tattara 'ya'yan shi, ya nemi musu wasiya, yana bincika su irin addini da abubuwan da za su bi. Kuna nan zaune ne? Amsa ita ce ba ma zaune. Allah ne ba mu labari. Me Allah ya ce? Iz qala li banihi ma ta'buduna min ba'di. Annabi Yaqub ya ce wa 'ya'yan shi, in na mutu me za ku bautawa? Qalu na'budu ilahak wa ilaha aba'ik Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa ilahan wahida wa nahnu lahu muslimuna. Suka ce ai in ka mutu za mu yi addinin iyayenka da kakanninka ne, za mu bautawa Allah da suka bautawa, shine Allah guda ɗaya, kuma mu musulmi ne. Kun ga wannan yana tabbatar da me? Annabi Yaquba babban burin shi shine ƴaƴan shi su zauna akan musulunci kuma su mutu akan musulunci. Sannan ka ɗauko ɗaya daga cikin ƴaƴan Annabi Yaqub da ya zo rasuwa, shine Yusuf. Me ce? Rabbi qad ataitani min al-mulki wa 'allamtani min ta'wil al-ahadith fatir as-samawati wal ardi anta wali fi ad-dunya wal akhirah tawaffani muslima wa alhiqni bis salihin. Ku ji addu'a Annabi Yusuf: ya Allah, ka bani mulki, na gode, ka ilmantar da ni ilimin fassarar mafarki. Ka duba, sai da dukkan addinai suka yi shaida Annabi Yusuf a wannan. Yahudawa sun yadda, Kiristoci sun yadda, Joseph the Dreamer, mai fassarar mafarki. Musulmi gashi a cikin Alkur'ani Annabi Yusuf yana cewa ka sanar da ni ilimin fassarar mafarki. To yanzu duk waɗannan mukamai na menene? Na duniya ne. Za a tafi lahira, nan ne dindindin ko? Sai ce to tawaffani musliman, arzikin da nake so kai mini, ka ɗauki raina ina musulmi, wa alhiqni bis salihin, ka haɗa ni da bayin Allah na gari ranar alkiyama. Jama'a, kun ji, wannan ita ce wasiyar mutanen kirki. Ko ka taɓa tunanin menene makomar aƙidar 'ya'yanka bayan baka? Wane shiri kake yi 'ya'yanka su wanzu akan musulunci bayan baka? Wane shiri kake 'ya'yanka bayan sun wanzu akan musuluncin, su kansu su yi burin 'ya'yansu su wanzu akan musulunci? Kun san cewa sil'atullahi ghaliya, hajar Allah mafi daraja da Allah ya bamu, ita ce musulunci, jama'a. Shine ra'asul mal, shine capital, shine jali. Don haka Annabi ya ce ra'asul amri al-islam, musulunci shine tushen al'amari, shine tsororuwa al'amari. Kun ji abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, fasiratu al-islam, hanya din ita ce musulunci. Wasuwarani hududullahi, waɗannan katangu guda biyu su kuma iyakoki ne na Allah. Wal abwabul mufattaha maharimullahi, ƙofofin nan waɗanda suke abu buɗe an saki labule, dokoki, abubuwan da Allah ya haramta, zina da shan giya da sauransu. Wa zalika da'i ala ra'sis sirat, wannan da ke kira a tsakiyar hanya cewa a zo tsakiyar hanya, a zo tsakiyar hanya, kitabullahi, littafin Allah. Kun ji sirrin da ya sa wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Idan kuka yi riko da igiyar Allah, shine littafin Allah, ba za ku rarrabu ba. Idan kuka ce kun yi riko da littafin Allah, duk da haka kuka dawo kuna karo, to ba littafin Allah ba ne, fassarar ku ce kuka riƙe. Kowa riƙe fassarar shi ne, amma sai da'awa cewa littafin Allah ya riƙe. Wadda'i min fawqi sirat wa'izullahi fi qalbi kulli muslimin. Wannan da ke kira kuma wanda ke tsakiyar hanya, wanda ke cikin hanyar nan, to wani mai wa'azi ne Allah ya aje a zuciyar kowane musulmi. Ina za ka gane haka? Kana nan a musulmi, kana buɗe baki za ka yi ƙarya, sai ka ji gabanka ya faɗi. To wannan faɗuwar gaban Wa'izullahi fi qalbi kulli muslimin. Duk abin da ka zo za ka yi ba daidai ba, sai ka ji gabanka ya faɗi. Wannan faɗuwar gaba mai wa'azin Allah ne da Allah ya aje maka a cikin zuciyarka. Idan ba musulmi ba, ba wanda yake da wannan. Jama'a, kun fahimci fa'idar da ke cikin wannan hadisi? Tana tunasashe ka duk abin da ka zo za ka aikata ka ji gabanka ya faɗi, to ka koma ma'anar wancan hadisi da ya zo cikin Sunan Tirmidhi: al-ismu ma haka fi nafsika wa karihta an yattali alaihi nas. Kana jin gabanka ya faɗa akan abu, kai marmaza ka rabu da shi. Allahumma sai in kana da raunin imani, nan kuma ya kamata a lura. Idan kana da raunin imani, duk sanda ka zo za ka yi aikin alheri, sai shaidan ya buga kirjinka, kar ka sake ka aikata, dan kada imaninka ya dumama. Allah ya kiyaye. Malam yake cewa wa kullu hadhihi al-aqwal sahiha, duk waɗannan fassarori da malamai suka yi, wasu suka ce siratul mustaqim Qur'ani, wasu suka ce siratul mustaqim musulunci, wasu suka ce kaza. Malam ya ce wa hiya mutalazima, dukkan su suna da alaka da juna. Zaka raba musulunci da Qur'ani ne? Zaka raba musulunci da biyayyar manzon Allah ne? Ba za ka raba su ba. Dan haka dukkan su ma'ana ɗaya ce. Wannan na daga cikin abin da malaman ilimin tafsiri suka kira ikhtilafu at-tanawwu. Fassara ce ta malamai ta saba, amma duk tana bayuwa zuwa ga abu ɗaya ne. Sai yake cewa fa inna man ittaba annabiyya sallallahu alaihi wa alihi sallama, domin wanda yake bin annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, waqtada bil ladaini min ba'dihi Abi Bakr wa Umar, faqad ittaba'a al haqq. Ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ya bi Abubakar da Umar bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, wannan mutum ya bi gaskiya. Wa man ittaba al-haqqa faqad ittaba al-islama, wanda ya bi gaskiya ko ya bi musulunci. Wa man ittaba al-islama faqad ittaba al-qur'ana, wanda ya bi al-qur'ani kuwa, wanda ya bi musulunci ya bi al-qur'ani. Wa huwa kitabullahi, shine littafin Allah. Wa habluhul matin, littafin Allah shine igiya Allah mai kwari. Wa siratuhul mustaqim, kuma ita ce hanya Allah mai kakkiya. Dan haka mala ya ce fa kulluha sahihatun, waɗannan fassarorin dukkan su daidai ne. Yusaddiqu ba'daha ba'da, sashin suna gaskata sashi. Walillahi alhamdu. Al-imam Ibnu Kathirin ya ce kai, mun gode wa Allah. Wato wannan shine abin da ake nufi da fassara ko saɓanin malamai da za ta zama rahama, amma ba saɓani na karo ba. Ma'ana malamai ne su haɗu sai su yi fassara, dukkan kowa in ya tashi fassarar sai dubi wani ɓangare ne na abin wanda zai fito da sharhin da kai ɗalibi in ka haɗa sai ka ga ka samu cikakkiyar ma'ana. To wannan irin saɓani ne Mahmud, abin yabawa ne, domin ba saɓani ne na tabad, na karo ba, saɓani ne na me? Na ƙara fito da abu ƙarara. Taguwa ce baka, sai aka ɗaga ta, sai aka ce wane, me zaka ce game da taguwan nan? Sai ce wannan taguwa baka ce. Sai aka ce mun ji abin da ka ce. Wannan kuma me zaka ce? Ce wannan taguwa doguwa ce. Aka ce madalla, zauna. Wannan me zaka ce? Ce taguwan nan tana da tsada. Wani kuma me zaka ce? Ce wannan taguwa sabuwa ce. Duk waɗannan bayanai da ake ƙara fito da bayani suke akan taguwar ko? To kaga kai in ka haɗa sai ka samu cikakken bayani dangane da taguwar. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. To wannan kenan jama'a. Bayan wannan sai kuma Allah Maɗaukakin sarki yake cewa ainihin wato siratal ladina an'amta alaihim. Anan yana kwatanta mana hanyar da kake roƙon Allah ya ɗora ka akanta. Hanyar suwa? Hanyar waɗanda kai wa ni'ima. Hanyar waɗanda kai wa ni'ima. Suwa ne ne Allah ya wa ni'ima? Mu koma cikin wata aya mu ji inda Allah zai fassara. Allah ya ce ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما. Kun ji fassarar wannan ainihin siratal ladina an'amta alaihim. Allah ka ɗora mu akan hanyar waɗanda kai wa ni'ima. Su wane ne waɗanda kai wa ni'ima? Allah ya ce wanda duk yake yin biyayya ga Allah da Manzo Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, ire-iren waɗannan bayan Allah ranar alkiyama suna tare da waɗanda Allah ya wa ni'ima daga cikin annabawa irin su annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Kaji ashe da kake cewa Allah ka ɗora mu a hanyar waɗanda kai wa ni'ima, kana fatan ne ka kasance hanyar da annabi Nuhu Da Shu'aibu da Ibrahim da Musa da Muhammad da duk sauran annabawa suka bi. Wasiddiqina, da siddiqai, kamar wa? Kamar Maryam, kamar Abubakar ne Siddiq, kamar Aisha as-Siddiqa. Wa shuhada, da shahidai irin suwa? Irin su Sayyidina Umar, Sayyidina Usman. Hadisi ya zo sahihi a cikin Sahihul Bukhari. Manzo Allah ya samu wani falalan dutse wata ran sai ya hau kai, sai ainihin Abubakar ya zo ya zauna gefe, Sayyidina Umar ya zo ya zauna, Usmanu ma ya zo ya zauna. Can sai dutse ya tangadi haka, sai manzo Allah ya buga ya ce kai ka natsu. Kaji manzon Allah kenan sallallahu alaihi wa alihi. Manzo Allah yana magana da dutse, kuma ba wanda zai ce wannan ba mu'jiza bace. Shehin ka yanzu yana fara magana da dutse sai mu kai shi jakan magori, ko ya fara tabuwa ne. Manzo Allah ya ce dutse ka natsu, ya ce annabi ne yake kanka, da siddiqi da shahidai guda biyu. Sayyidina Umar shahidi ne, yana Madina kullum yake addu'a Allah ka bani shahada, kuma shahadar ta zama a cikin garin Madina annabinka. Sai sahabbai suka kasa fahimta, yaƙi zai zo Madina ne? To ina Sayyidina Umar? Yana nan cikin masallaci aka zo aka dirbuɗa mishi wuƙa. Sai ya zama wannan ya fassara shahadar da annabi ya mishi albushir da ita. Sayyidina Usman fa a cikin gidan shi aka zo aka yi mishi yankan rago. Waɗannan bayan Allah suka tabbata cewa shahidai ne, to ba su kaɗai ba, Sayyidina Ali shi ma shahidi yayi, dan shi ma wani zindiki aka samu ya ainihin datse kanshi. Sayyidina Husaini shi ma ainihin shahidi ne, shahada yayi. Mus'ab ibn Umair, Hamza, Ja'far ibn Abi Talib, duk waɗannan menene? Shuhada'u ne. Kana roƙon Allah ya tashe ka tare da su a ranar alkiyama. Sannan wasalihina, da bayan Allah na gari, ire-iren waɗannan mutane su Uwais ibn Amir al-Qarani, irin su Sa'id ibn al-Musayyib, da duk wani salihin bawa daga cikin bayan Allah. Allah da kanshi bai ƙarashe magana ba sai da ya jinjina waɗannan mutanen. Ya ce wa hasuna ula'ika rafiqa, madalla da irin waɗannan a ce su ne abokan zamanka. A ce ka je Abuja ka zauna da shugaban ƙasa da mataimakin shugaban ƙasa da ministan Abuja da ministan kuɗi da ministan kaza, sai ga ka a tsakiyarsu sai aka ɗauki hoto. Ta nake wannan hoton za ka aje shi ne na musamman? Da yadda aka je ana musun waye kai sai ka ce ku duba. Ba sai ka yi bayani ba, ku dube. Wasu samari ne na same su suna musu wata rana a Makka. Wani yaro ne dan Makka ya zo, ashe sai ya je ya zauna tare da mai martaba sarkin abin nan ina ne Tsafe, aka ɗauke su hoto. Shine sai je yana ba abokan shi labari, ya ce ya zauna da sarki a Najeriya an ɗauke su hoto. Aka ce gafara nan ƙarya kake, kai ɗin ka isa. Sai gani na zo wuciya, sai suka ce alhamdulillah, dan Allah in dubi hoton nan, wannan sarki ne a Najeriya. Na ce ƙwarai da gaske. Sai suka ce Allahu akbar, sai aka doka wata ƙasaitacciyar kabbara. Ma'ana darajar ka hatta kai a Najeriya ka zauna da sarki a ɗauke ku hoto. To dan Allah ka ji darajar ka ta kai ka zauna a aljanna da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, da Abubakar Siddiq, da Umar, da Aliyu, da Sayyidina Husaini, da Aisha, da ai ka samu daraja jama'a. Eh, Allah ya ce wa hasuna ulaika rafiqa. To amma da yake abun falala Allah ce, ba ƙarfi ba ne, ba gado ba ne, sai Allah ya ce zalikal fadlu min Allah, wannan kuma falala ce daga Allah. Wa kafa billahi alima, Allah ya isa ya kai ya zama ainihin sanin wanda ya cancanta ya ba falalar shi. Idan kaga Allah madaukakin sarki ya maka falala, abin da ake so sai kai tawali'u dangane da wannan falala din. Kar ka ɗauka cewa ai wannan ai dole ne ni kamar ni ai a'a, kawai wannan falala ce ta Allah. In ba haka ba duk abin da kake tunani wasu suna nan sun fika, amma Allah bai kai su darajar su haɗu da waɗannan ba. Don haka jama'a da muke cewa ihdinas siratal mustaqim siratal ladina an'amta alaihim, kun ji muna fatan Allah madaukakin sarki ya zaunar da mu ne a aljanna tare da ainihin manya-manyan bayin Allah. To karashin aya shine me? Ghairil maghdubi, ba waɗanda kai fushi da su ba, rigiji gabji. Kun ji inda Allah madaukakin sarki ya haɗo positive, sannan sai kuma ya haɗo negative, ya haɗo manya-manyan bayin Allah, sai kuma ya haɗo shaiɗanu cikin halitta Allah gaba ɗaya, su ne al-maghdubu alaihim, waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya fushi da su. Su wane ne? Malamai sun yi fassarori da yawa, Amma fassara mafi inganci ita ce wadda ta zo a cikin hadisi sahihi, Annabi da kanshi ya ce al-maghdubu alaihim su ne Yahudawa, ad-dallina kuma su ne Nasara. To sai malamai suka ce a nan ana nufin Yahudawa a kabilance? A'a, ana nufin duk wanda asalan biyayya addini ya ɗau ɗabi'a irin ta Yahudawa. To mecece ɗabi'ar Yahudawa game da addini? Na ɗaya, taurin kai. Taurin kai, zalika bima asau wa kanu ya'taduna. Yan ta'adda ne, suna da taurin kai, suna da sabo. Duk mutumin da yake da tsaurin kai a cikin addini, yake da sabo a cikin addini, Allah zai fushi da shi. Siffa ta farko. Siffa ta biyu, hasada. Yahuda suna da bakar hasada. Yahuda suna da ƴan ubantaka, suna da ƙabilanci, cewa suke nahnu sha'abullahi al-mukhtar, mu kaɗai ne Allah yake so a duniya, don haka a lahira ma mu kaɗai yake so. Dukkan wanda yake da waɗannan siffofin, to shi ma zai zama cikin waɗanda Allah ya fishi da su. Amma bari mu ɗan ji wasu ayoyi a cikin Alƙur'ani a idda Allah Maɗaukakin sarki yake bayyana fushin shi da ya da Yahudu. Allah ya ce, bi'sa mashtarau bihi anfusahum. Allah wadaran musanyar da suka yi wa kansu da shi. Allah ya ba su daraja, duk wani annabi cikinsu ya bayyana, duk wasu salihai da bayan Allah sun bayyana cikinsu, sai dai kaico sai suka yi wa Allah godiyar mayu. Me yake nufi da godiyar mayu? Shine uridu hayatahu wa yuridu mauti. Allah ya kyautata musu, madadin su fi kowa bautar Allah, sai suka zama miyagun mutane, suka yi ta fuskanta Allah da mugayen kalmomi. Ku duba duk cikin Alkur'ani babu kafirin da Allah ya ba da labari yawa Allah rashin kunya irin ba Yahudi. Allah ya ce laqad sami Allahu qawlan ladhina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya. Allah ya ce sanaktubu ma qalu wa qatlahumul anbiya wa naqulu dhuqu azabal hariq. Allah ya ce bighairi alhaq. Allah ya ce ya ji irin abubuwan da suke faɗi. Me suke cewa? Wai tun daga ran da Allah ya ce man zallazi yuqridu Allah qardan hasana, wa zai ba Allah rance? Sai suka ce ashe ma Allah talaka ne. To abin da zaka ce idan da jahilai ne za a ce da jahilci suka yi magana, amma masana ne. Kaga ashe wannan magana da suke faɗi mecece? Galatsi ne. Sun san Allah ba talaka ba ne, amma sai suka ce inna Allah faqirun, Allah talaka ne don yana neman bashi, wa nahnu aghniya, mu kuma da yake neman bashi a wurin mu ne masu wadata. Sai Allah ya ce sanaktubu ma qalu, za mu rubuta wannan maganar da suka faɗi. Sai Allah ya ce amma fa dama akwai kullalliya tsakanina da su, wa qatlahumul anbiya, dama fa sun kashe min annabawa. To annan ne sai hadisi ya zo sahihi cikin Sahihu Muslim, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda yayi wani laifi ga Allah, Allah ya yafe mishi, sai ya zo sai ya sake kuntika wani laifin, to in Allah ya tashi sai kama shi da wannan da wancan. Shine wa qatlahumul anbiya. Da sun yi wannan kisan annabawa, sun yi abubuwa kamar sun dawo kan hanya, sai kuma suka dawo su ne wa Allah tsiwa. Sai Allah ya ce to wancan laifin ma yanzu an yi musu tasau. Don haka za a rubuta wannan, sannan kuma da tsohon laifinsu na da kisan annabawa. Sannan Allah ya ce sai mu ce musu su ɗanɗana azabar gobara. Wannan na daga cikin mugayen halaye da Yahudawa suka bayyana wa Allah. Shine Allah Maɗaukakin sarki ke cewa Allah wadaran irin wannan hali nasu, an yakfuru bima anzalallahu, da suka kafircewa Alqur'ani da Allah ya saukar, baghyan, wai saboda kiyayya, an yunazzilallahu min fadlihi ala man yasha'u min ibadihi. Wai dan menene Allah zai saukar da falalar shi ga wanda ya so daga cikin bayin shi? Ma'ana abin da Yahudawa suka so shine ya zama su ne za su rinka wa Allah dictatorship, tunda da ya sa su su ne zaɓaɓɓu a farkon halitta. To wai daga baya duk wanda Allah zai zaɓa to ya shawarce su tukuna. To amma wai tunda har Allah ya je ya ɗauki baiwa ya ba wani can gefe guda, sai suka ce to Allah ya saba, don haka tunda ya saba to su ma za su saba mishi, sai suka kafirce mishi. Kawai wannan baƙar ƙiyayya da hassada ce, wai dan me Allah zai yi abin da ya so cikin bayin shi? Sai Allah ya ce fa ba'u bi ghadabin ala ghadabin, sai suka waye gari cikin fushin Allah tare da fushin dama da Allah yake da su a da. Sai ce walil kafirina azabun muhin, lallai dukkan wani kafiri akwai azabar wulakanci a kan shi.
To wannan aya ita ta cike mana da cewa ashe duk wanda ya ɗauki ɗabi'ar Yahudawa to zai haɗu da fushi irin fushin da Allah ya da Yahudawa, ba sai Yahudawa ba kawai. Saboda haka in an tashi fassara ghairil maghdubi alaihim, ya Allah banda waɗanda kai fushi da su, to a saka malaman bid'a a ciki, malaman son zuciya, waɗanda saboda hassada da ƙiyayya wai har sai suka zo suna cewa in kuka ji an ce wane, a to baban shi wane ne a shehuntaka, shi ɗan gidan waye a fagen malanta, menene tarihin gidansu game da malanta? Don haka wai yanzu 'ya'yan shehunnai kowanne ya hau kujerar baban shi, sai a ce wane ɗan gidan shek wane. Ma'ana Allah Maɗaukakin sarki ba zai sake falala ba sai ga gidan shek wane da gidan shek wane? Ba wannan ne principle ɗin Allah ba. Tsarin Allah Maɗaukakin sarki, Allah yana sakin baiwar shi ne inda ya so. Sanda Qur'ani ya sauka me suka ce? Cewa suka yi min alqaryatayn azim. Me yasa a cikin Makka ba za a samu wani babban mutum ba ko a Ta'if? Sai a samu yatimu Abi Talib, marayan gidan Abu Talib, maraya. Sai Allah ya ce Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalatahu. Wallahi jama'a, kuna nan a anguwarku sai Allah ya jarabce ku. Mutanen da kuke ɗiban sauran tuwo ko ɗan ƙanzo ko ɗan dagwa-dagwa kuke kai musu, sai ku ga Allah Maɗaukakin sarki ya fitar da ciyaman na local government daga gidan. Abin da ake so kawai ku sallama wa Allah, ku ce wannan yin Allah ne. Ina fata an gane. Amma a kul ka ce ɗan gidan wanan muna nan, to da wa kake? Idan da ane wa kai, ai da shi bai isa yi wa kanshi ba, kuɗin da aka sani da ku za ku yi wa kanku. Wannan shine sirrin da yasa Allah Maɗaukakin sarki ya fushi da Yahudawa. Wa fil ma'ida, a cikin ma'ida Allah ya ce qul hal unabbi'ukum bi sharrin min zalika masubatan inda Allah. Kuna son in gaya muku mutanen da suka fi kowa samun mummunan sakamako a wurin Allah? Amsa ita ce na'am. Sai Allah ya ce man la'anahu Allah, wanda duk Allah ya tsine wa albarka shine ya samu mummunan sakamako a wurin Allah. Wa ghadiba alaihi, Allah ya fushi da shi, wa ja'ala minhumul qiradata wal khanazir, Allah madaukakin sarki ya maida daga cikin su aka samu birai, daga cikin su kuma aka samu aladai, wa abada taghut, sa'annan kuma aka samu daga cikin su masu bautar wani abu wanda ba Allah ba, su aje wani ƙato suna bautawa. Su ne Yahudawa, su ne mutanen da suka fara bautar taghut. Wane ne taghut? Shine malami ko mai mulki wanda zai zauna yana canza dokokin Allah, yana ɗora mutane akai kuma mutane ainihin suna bi. Sai Allah ya ce ula'ika sharrun makana, waɗannan su ne suka fi kowa mummunan matsayi a wurin Allah, wa adallu an sawa'i sabil, kuma waɗannan su suka fi kowa ɓacewa ainihin daga kan hanya. Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu daga fushin Allah jama'a. Dan haka jama'a a dage da addu'a, siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Allah ka ɗora mu akan hanyar waɗanda ka yadda da su, waɗanda kake da kyakkyawar alaƙa da su, waɗanda kai wa ni'ima, ba hanyar waɗanda kai fushi da su ba, ba kuma ainihin hanyar nasara ba. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Jama'ar musulmi, sai mun zo ainihin karatu na gaba, za a zo a ƙarasa tafsirin ainihin wannan ainihin ayoyi, sannan sai a zo kuma a shiga tafsirin.
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Idan jama'ar musulmi ba su manta ba, har yanzu ba mu gushe ba, muna ƙarshe-ƙarshen ainihin tafsirin Suratul Fatiha, a inda ainihin muka ƙarƙare idda Allah Maɗaukakin sarki yake koyar da mu addu'ar da ta zo a ƙarshen Suratul Fatiha mai cewa ihdina siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Muka ji ainihin al-maghdubu alaihim sune Yahudu, sune ainihin Yahudawa. Mun fara kawo bayanai dangane da ainihin wato waɗannan dalilai dangane da cewa al-maghdubu alaihim sune Yahudawa, sai lokaci ya ƙure mana. Waɗanda daga cikin ainihin dalilan da muke kawowa akwai ayar Suratul Ma'ida a idda Allah Maɗaukakin sarki ke cewa qul hal unabbi'ukum Bi sharrin min zalika masubatan inda Allah? Jama'a, ko kuna son in ba ku labarin wanda ya fi kowa mummunan matsayi a wurin Allah? Man la'anahu Allah, wanda Allah ya tsine wa albarka, ya fi kowa mummunan matsayi a wurin Allah. Wa ghadiba alaihi, kuma Allah ya fushi da shi. Wa ja'ala minhumul qiradata wal khanazir. Kuma a cikin tarihinsu aka samu, saboda tsananin fushi da Allah Maɗaukakin sarki ya musu, ya mayar da wasunsu suka zama ainihin alqirada, su ne aladai, wato burai, wal khanazir, wasu kuma suka zama aladai. Wa abada taghut, aka samu daga cikinsu waɗanda suke bautar taghut. Duk wanda aka danka mishi dokar Allah Maɗaukakin sarki ya yi mata tawaye, ya koma yana bin wani tsari kowane iri ne, to shine ainihin ibada zuwa ga taghut. Ma'ana Allah Maɗaukakin sarki ya mutunta su, ya girmama su, ya ba su attaura, amma sai suka yi watsi da attaura, suka koma suna bin ra'ayin wasu ainihin ƙarti. Allah ya ce ula'ika sharrun makana, waɗannan sun fi kowa mummunan matsayi a wurin Allah, wa ballu an sawa'i sabil, sun fi kowa ɓacewa daga hanya wadda take ta gari. A wani wuri Allah madaukakin sarki ke cewa lu'ina allazina kafaru min bani isra'ila ala lisani Dawuda wa Isa ibn Maryam zalika bima asaw wa kanu ya'taduna. Allah an ci kafirai daga cikin bani Isra'ila. Wannan la'anta daga Allah ta zo ta harshen Annabi Dawud alaihi salatu wassalam da kuma ainihin wato Isa ɗan Maryam. Wannan ya faru ne sakamakon ainihin wato saɓon Allah da suke yi da kuma ainihin wato irin mugun ta'addancin da suke. Na daga cikin ɓarnarsu shine kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu. Duk wata ɓarna da suka fara, to wa'azi baya sa su batta, sai dai duk abin da Allah zai musu ya musu, amma in suka yanke shawarar wata barna da za su yi, to ba sa ainihin barinta. Allah ya ce labi'sa ma kanu yaf'aluna. Allah wadarai da irin wannan aiki da suke aikatawa. Ina karanta waɗannan bayanai ne daga tafsirin al-Imam Ibn Kathir Dimashqi, a inda Ibn Kathirin yake kawo ayoyi da hadisai waɗanda yake tabbatar da cewa ma'anar al-maghdubu alaihim sune Yahudu. Sai malam ya ce وفي السيرة عن زيد بن عمرو بن نفيل أنه لما خرج هو وجماعة من أصحابه إلى الشام يطلبون الدين الحنيف قالت له اليهود. Ya zo a cikin ainihin littafin Asiratun Nabawiyya. Sa'an nan kuma wannan hadisi yana nan da tsawo ƙwarai da gaske a cikin Sahihul Bukhari, za mu zo mu karanta shi insha Allahu ta'ala. Wannan ainihin hadisi ya faru ne daga ainihin wato wani dattijo mai suna Zaid ɗan Amr ɗan Nufail. Lokacin da al'amari ya al'amari, jama'a, ƙasar Makka ta rikice, suka rasa yadda za su yi su samu ainihin shiryar da Allah Maɗaukakin sarki ya aiko da Annabi Ibrahim da ita. Bautar gunki, tsafe-tsafe, nau'in kafirci ya yi yawa. Sai aka samu wasu mutane guda uku, sai suka yanke shawara cewa babu shakka kunne ya girmi kaka, sun ji wasiyoyi cewa Annabi Ibrahim baya bautar gunki. To yaushe kuma suna danganta kansu zuwa ga Annabi Ibrahim amma suna bautar gunki? A ƙarƙashin haka waɗannan mutane guda uku sai suka yi tawaye, suka ce fau fau fau, ba za su bauta wa gunki ba. To ya za su yi? Sai suka ce za su shiga duniya laliban addinin Annabi Ibrahim. To waɗannan mutane daga cikinsu akwai Zaid ɗan Amr ɗan Nufail, baban Sa'id ibn Zaid, wannan ainihin ɗaya daga cikin mutane 10 'yan aljanna da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya lissafa su, Sa'adun Sa'idun. To wannan Sa'idu ɗan Zaid ɗin, baban shi yana daga cikin mutanen da suka yi wannan tawaye. Da ya fita sai suka tafi ainihin ƙasar Sham da shi da ainihin jama'ar shi, suna nemo asalin addinin Annabi Ibrahim. To shi sai ya ainihin ɓalle ya tafi wurin Yahudawa. Da ya je sai Yahudawa suka ce da shi, to innaka lan tastati ad-dukhula ma'ana, ba fa za ka iya shiga cikin addinin mu ba hatta ta'khudha bi nasibika min ghadabillahi, sai dai in ka yadda kai ma Allah zai fushi da kai, to sai ka zo ka joni da mu. Mu ɗin nan ka gan mu Allah ya fushi da mu, to in zaka taho tare da mu to kai ma zaka samu naka rabon. Faqala ana min ghadabillahi afirru, ai ni daga fushin Allah na gudo, bautar gunki iyaye da kakanni na suke, ina tsoron kada Allah ya fushi da ni kuma in taho cikin ku Allah ya fushi da ni. A'a.
Wa qalat lahu nasara, sai tafi wurin kuma Kiristoci yan mishan, sai suka ce da shi: innaka lan tastati ad-dukhula ma'ana hatta ta'khudha bi nasibika min sakhatillahi. To in fa zaka taho tare da mu, sai ka haƙura da fushin Allah wanda kai ma zaka samu. Fa qala la astati'uhu, sai ce ba zan iya ɗaukar fushin Allah ba. Fastamarra ala fitratihi, sai ya je zaman shi akan wannan tunani nashi. Shi dai ya yarda ce ba bautar gunki ba daidai ba ne, to amma menene daidai kuma bai sani ba. Da haka sai ya zauna shiru, shine alal fitra, sai ya zaman shi ba wani hayaniya da ke ainihin damun kanshi. Wa janaba ibadatal awsani, ya kaurace bautar gunki, wa dinal mushrikina, da addinin mushrikai, wa lam yadkhul ma ahadin min al yahudi wala nasara, bai shiga cikin addinin Kiristanci ba, bai shiga na Yahudu ba. Wa amma ashabuhu, amma abokan shi guda biyu fa, fatanassaru, sauran ainihin abokan nashi sai suka shiga cikin addinin Christianity. Wa dakhalu fi dinin nasraniyya, suka shiga cikin addinin Nasara, li'annahum wajaduhu aqraba min dinil Yahudi idzaka. Sai suka ga addinin Kiristanci ya dan fi dama dama a lokacin fiye da addinin Yahuda wajen lalacewa. Don haka sai suka ga to da baki baki da baki gwamma baki baki ko. Wa kana minhum Waraqatu ibn Nawfal, daga cikin su akwai dattijo Waraqatu dan Nawfal, shi ma Protestant ne, ma'ana shi ma yayi tawaye ga addinin gargajiya da addinin maguzanci, sai ya shiga cikin addinin Christianity. Hatta hadahu Allah bi nabihi lamma ba'athahu, amana bima wajada min alwahyi radiyallahu anhu. Ana nan Waraqatu haka ya zauna a cikin addinin Kiristanci, ya zauna ya karatu tukuru har ya zama yana iya fassara ainihin Linjila daga harshen da aka ainihin rubuta ta na asali zuwa harshen Larabci. Ya zama babban malami a cikin addinin. Shine har Allah ya aiko Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, ya karɓi addinin Musulunci, ya rasu a matsayin musulmi. Haka al'amarin yake dama, duk wanda yake neman shiriya sai Allah Maɗaukakin Sarki ya shiryar da shi. Waɗannan mutane a jahiliya ne suka zauna suka ga cewa sam addinin da ake ba daidai ba ne, suka tafi laliban addini. Wannan ya karkata, ya karkata, ya je dawo, ya je dawo, shine ya dawo shi ainihin wato abin nan Zaid ibn Amr, har ya dawo Makka. Aka ce ya zo sai ya riƙe labulan Ka'aba ya ta kuka yana cewa Allah, dangin mu sun bata, ni kuma ba zan bubata su ba, Allah ka ji tausayi na. Ana cikin haka Allah ya zo da addinin Musulunci, shi ma ya karɓi addinin Musulunci ƙarshen rayuwar shi. Sannan sai Warakatu ibn Nawfal, shi ma ya karɓi addinin Musulunci. To sauran sun zauna a cikin addinin Nasara har suka mutu a ciki. To wallahu a'lamu, ina zaka ce matsayinsu? Ingantacciyar magana ita ce Allah Maɗaukakin Sarki ba zai azabtar da su ba, domin sun yi tawaye daga abin da suka tabbatar da cewa bata ne, kuma ya tabbata bata ne, shine bautar gunki. Suka tafi zuwa ga mai neman tauhidi. Tauhidin da ya fi kowanne kyau a wannan lokaci shine wanda suka samu, shine da yake cewa illa baqaya min ahlil kitabi, sai yan waɗannan tsiraru da suka rage daga Kiristoci da Yahudawa. Su ma kuma sai suka ga waɗanne ne suka fi lalacewa, Yahudawa, sai suka kauce wa Yahudawa. To waɗanne ne masu dama dama? Shine sai suka tafi sai suka shiga cikin Christianity. Menene ya kai su? Neman gaskiya ne ya kai su. Ina fata an gane. Don haka waɗannan ba za ka kira su ɓatattu ba. Mune musu fatan alkhairi, Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu. Jama'ar musulmi, wannan shine ainihin ƙarshen tafsirin Suratul Fatiha. Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mana albarka a cikin abubuwan da muka je. Wasu mas'aloli waɗanda suka rage nake so in tattauna mana su dangane da abin da ya shafi Suratul Fatiha. Al-Imam Ibn Kathirin yake cewa mas'alatun wasahihu min mazahib ulama annahu yughtafaru al-ikhlalu bi tahriri ma bayna ad-dadi wa-dha. Ingantacciyar magana ita ce malamai suka ce an yi sassauci, ana yin afuwa dangane da duk abin da ya shafi harafin dadun, wanda da yawanci mutane ba su iya faɗin shi ba, musamman mutanen da asalinsu ba Larabawa ba ne. Badun baya faɗuwa, sai su koma suna faɗin shi a matsayin va. To malamai suka ce an yi sassauci in mutum ya kasa faɗin ghairil maghdubi alaihim waladdallin, ya koma yana cewa ghairil maghdubi alaihim waladdallin. In har Iyakar iyawar shi kenan, to an yi sassauci akan haka. Ma'ana wannan fatawa za ta dawo ta daidai da mu waɗanda za ka samu mutanenmu na ƙasar Zazzau ba sa ainihin wato iya faɗin ba, sai su ce la. Haka Zamfarawa, Kanawa kuma ba sa iya faɗin ba, sai su kira shi ra. Sai ka ji mutum ya ce gairil magarubi alaihim walaralin. Idan iyakar iyawar shi kenan, sallah bata ɓaci ba, sai dai kuma bai halatta a limantar da shi akan waɗanda suka fi shi iyawa ba. Haka mutumin da zai ce ghairil maglubi alaihim wala lalin, bai iya faɗin ba, sai mai da shi la, shi ma ba a cewa sallar shiga kanshi ta ɓaci idan iyakar ƙoƙarin shi kenan. Ina fatar an gane wannan mas'ala kenan. Al-Imam an-Nawawi ya tattauna ta da cikakken bayani a cikin littafin Al-Azkar. Allah ya taimaka. To sa'an nan sai kuma al-Imam Ibn Kafirin yake cewa: faslun yustahabbu liman yaqra'u al-Fatiha an yaqula ba'daha amin. Duk wanda ya karanta Fatiha ana so ainihin ya ce amin a ƙarshenta. Mislu Yasin, kamar Yasin. Wa yuqalu, kuma aka ce amin ɗin nan bil qasri aidan, ana iya cewa amin. Wa ma'anahu Allahumma stajib. To abubuwa guda biyu a nan, ko kuma guda uku. Abu na farko, duk wanda ya karanta Fatiha a cikin sallah ne ko ba a cikin sallah ba, to ana so ya ce amin. Abu na farko kenan. Abu na biyu, shin ane mata madda? Malamai sun kawo fuskoki da dama. Wasu suka ce ana yi wa ɓangarori biyun dukkansu madda, madda kuma mushba'a, a ce amin, wato a ja a ɗin ya wuce madda tabi'iyya, ya zama madda mushba'a, ko kuma haka min shi ma a ja shi. Fuska ta biyu ita ce amin, ma'ana a yi madda tabi'iyya, amin, madda tabi'iyya. Fuska ta uku, a takaita na farko, a ja na ƙarshe, a ce amin. Waɗannan fuskoki guda uku dukkansu al'imamu Nawawi ya kawo su a cikin littafin Tahzibul Asma'i wal Lughat. Daga cikin waɗannan fuskoki, wadda ta fi dacewa da sunna ita ce wadda za a ja farko da ƙarshe ɗin, saboda lafazin hadisin Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya nuna Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana ainihin janta. Don haka in aka zo amin, za a ja ta gaba ɗaya. Wannan ita ce ingantacciyar magana. Allah madaukakin sarki ya taimaka. To malam ya kawo dalilai dangane da ainihin wato faɗin amin, musamman ainihin a sallah, sai dai kaico hadisan duk da ya kwararo a wannan wurin ainihin dukkan su hadisai ne waɗanda suke da'ifai. Allah madaukakin sarki ya kiyaye. Don haka sai mu tsallaka da yake cewa qala ashabuna wa ghairuhum, malamanmu da wasu waɗanda ma ba malamanmu ba suka ce. Idan kana karatun littattafan Ibnu Kafirin, in ka ji ya ce qala ashabuna, yana nufin Shafi'awa, domin duk da yake malami ne na sunna, amma yana danganta kanshi zuwa ga mazhabin Shafi'iyya wadda ya taso a cikinta, ya tarbiyyantu a cikinta, sai dai kuma ba shi da takalidanci ko ta'assubanci zuwa ga mazhabin ko kuma al-Imamu Shafi'i. Don haka sai yake cewa a cikin mazhabin Shafi'iyya da waɗansu malaman suka ce wa yustahabbu zalika liman huwa kharijus salati, ko da wanda yake wajen sallah ne, to ana so an gama karatun Fatiha ya ce amin. Wa ya ta'akkadu fi haqqil musalli, amma mai sallah an fi ƙarfafa shi lallai da faɗin amin ɗin nan, sawa'un kana munfaridan aw imaman aw ma'muman, mutum ɗaya ne yake sallah ko liman ne ko mamu ne. Wa fi jami'il ahwali, haka a dukkan halaye, a bayyana karatu ne ko a ɓoye karatu, duk baki ɗaya mai ainihin wato yin sallah zai ce amin. Ina fata an gane. Lima ja'a fi sahihaini an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala, daga Abu Huraira, Abu Huraira ya ce lallai manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce
Idza ammana al-imamu fa aminu. Manzon Allah ya ce idan liman ya ce amin, kuma ku ce amin. Sai ce fa inna man wafaqa ta'minuhu ta'min al-mala'ika ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Domin duk wanda amin ɗin shi ta dace da ta liman, to za a ainihin wato gafarta mishi laifin, za a wato duk wanda faɗin amin ɗin shi ta dace da faɗin amin ɗin mala'iku, to za a gafarta mishi zunuban shi gaba ɗaya. To a nan wata mas'ala za ta taso, ita ce shin da liman da mamu a lokaci guda suke faɗin amin? Wasu malamai suka ce a'a, liman zai fara faɗi, sa'an nan mamu za su fara faɗi. Amma wannan hadisin in muka tsaya muka lura da shi da kyau, yana lazimta amin ɗin liman da ta mamu su zama lokaci guda, saboda ai liman yana so amin ɗin shi ta dace da ta mala'iku, to ba mu ma na so su dace da ta mala'iku. Ashe kenan da liman da mamu sai su yi lokaci guda ko sa dace gaba ɗayansu da sa'ad da mala'iku suke faɗin ainihin amin ɗin. Don haka abin da yake daidai, da liman da mamu za su faɗi amin a lokaci guda. Wali Muslimin anna Rasulallahi sallallahu alaihi wa alihi sallama qala, a cikin riwayar Muslim ga wannan hadisi, Imam Muslim cewa ya manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce: idza qala ahadukum fi salati amin wal mala'ikatu fi salati amin fawafaqat ihdahuma al-ukhra ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Idan ɗayan ku ya ce amin, mala'iku ma suna sama suka ce amin, sai amin ɗin ɗaya daga ciki ta dace da ɗayar, to za a gafarta mishi ainihin wato zunuban da suka gabata na zunuban shi. Wa fi sahihi Muslimin an Abi Musa marfu'an: idza qala, ya'ni al-imama, wala dhallin faqulu amin yujibkumullahu. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce idan liman ya ce amin bayan ya faɗi wala dallin ɗin nan, kuma sai ku ce amin, Allah zai amsa muku. Domin dama ma'anarta Allahumma stajib, Allah ka amshi addu'ar da liman yi. To manzon Allah ya ce Allah zai amsa muku din. Allah maraukakin sarki ya taimake mu. Waɗannan suna daga cikin matsaloli waɗanda ya kamata a ce an tattauna su dangane da abin da ya shafi ainihin wannan sura mai albarka, wato ainihin Suratul Fatiha. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Sannan mu ɗan ratse kaɗan mu koma cikin tafsirin al-Imam al-Qurtubi kafin mu ainihin sake dawowa cikin tafsirin Ibn Kathir. A can baya akwai wasu matsaloli da al-Imam al-Qurtubi ya tattauna mana, sai na tsallake wata mas'ala ta takwas dangane da basmala, ita ce nake so zan yi bayani a nan. Al-Imam al-Qurtubi yake cewa: as-samina, mas'ala ta takwas, nadaba shar'u ila dhikri basmala fi awwali kulli fi'lin. Shari'ar musulunci ta nuna cewa ana so duk wani aikin alkhairi da musulmi zai fara, to ya fara da ainihin wato faɗin bismillah. Ina fata an gane. Duk wani abu da zaka fara da shi, to ka ainihin fara da bismillah. Kal akli wa shurbi, kamar ci da sha. Duk sadda zaka ci wani abu, ka ce bismillahi. Duk sadda zaka fara shan wani abu, ka fara da bismillahi. Abin nan ruwa ne zaka sha, Mirinda ce zaka sha, Fanta ce zaka sha, a'a, rake ne, abinci ne zaka ci, duk abin da zaka fara ko zaka sha, ka ce ainihin bismillahi. Wan nahari, haka nan yanka, sai ka ce bismillah in zaka fara shi. Wal jima'i, haka nan jima'i, ka fara da bismillah. Wat tahara, haka nan alwala in zaka fara. Wa rukubil bahari, haka nan in zaka shiga jirgin ruwa, za a yi tafiya akan teku ko akan makamantan haka. Ila ghairi zalika min al af'ali, da ma dai waɗansu ayyuka daban. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce: fakulu mimma dhukira smullahi alaihi. Duk abin da aka zo yankawa aka ambaci sunan Allah, to ainihin wato ku ci wannan abu. Wannan ya nuna me kenan? Ya nuna ainihin wato ana ambata sunan Allah ga duk abubuwa baki ɗaya waɗanda ainihin al'umma suke ainihin yi. Ma'ana in an zo yanka dabba, in an zo yin wani al'amari ire-iren waɗannan, to ana buƙatar a yi yanka, a yi bismillah wallahu akbar. To wannan bismillah wallahu akbar ita ta halatta wa dukkan wani musulmi ya ci wannan abu. Don haka Allah yake cewa: fakulu mimma zukira smullahi alaihi, ku ci daga cikin abubuwan da aka yanka wanda aka ambaci sunan Allah a wajen yankan wannan abu.
Wa qala irkabu fiha bismillahi majraha wa mursaha. Sannan kuma Allah Maɗaukakin sarki ce ku hau wannan jirgin ruwa da sunan Allah wanda ke gudanar da wannan jirgin ruwa kuma wanda ya hore muku shi. Kaga duk sadda za ku hau teku, yana daga cikin ainihin abin da aka so bismillahi. Ina fata an gane. Sai dai ko ya tabbata wannan ainihin ayar da ake karantawa wajen hawan dabba, keke ko jaki ko alfadari ko mota, galibi zaka ji mutane suna karanta bismillahi majraha wa mursaha. Gaskiya hadisin da ya zo akan haka bai tabbata ba. Hadisi ne da'ifi, yana cikin littafin Amalul Yawm wal Laila wanda al-Imam Ibn Sunni ya ruwaito, haka nan littafin Al-Azkar na al-Imam An-Nawawi. Abin da ya tabbata idan za a hau abin hawa shine hadisin Sayyidina Ali, Allah ya kara mishi yarda, wanda ya zo cikin Sunan Abi Dauda da isnadi sahihi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya sunnanta karanta waccan aya, ainihin wato alhamdulillahi alladhi sakhkhara lana hadha, ko subhanallazi sakhkhara lana hadha wama kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. To wannan shine abin da ainihin ya tabbata a cikin isnadi sahihi. Amma bismillahi majraha wa mursaha da ake karanta wajen hawan abin hawa, wannan ainihin bai zo a cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ba. Qur'ani ya ba mu labarin Annabi Nuhu da zai hau jirgin ruwa shine wannan addu'ar. Dan haka ga Qurtubi a nan ya kayyade da cewa idan za a hau ruwa ne ake karanta wannan, in tafiya a ruwa ce. Amma abin da ya shafi jaki, mota, jirgin sama da makamantansu, to sai kai wannan subhanallazi sakhara lana hadha wa ma kunna lahu muqrinin. Ina fata an gane. To wannan kenan. To sai sa'an nan sai kuma wa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, aghliq babak, ka rufe ƙofar gidanka, ka rufe ƙofar ɗakinka, idan zaka kwanta bacci ne, idan zaka fita ne, duk wani hali dai Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce ka rufe ƙofarka. Wadhkur ismallahi, sannan ka ambaci sunan Allah. Idan za ka rufe ƙofar gidanka ko ƙofar ɗakinka ko ƙofar shagonka, sai ka ce bismillahi. Wa atfi misbahaka, sannan ka kashe fitilarka, fitilarka sai ka kashe ta. Wadhkur ismallahi, nan ma sai ka ainihin ambaci sunan Allah. Wa khammir ina'ak, kana da randa, kana da fridge ne, kana da ainihin wani wuri da kake aje abin shanka, za ka rufe shi, sai ka ainihin ce bismillahi, sannan ainihin ka rufe shi. Wadhkur ismallahi, ka ambaci sunan Allah. Wa auki siqa'ak, ma'ana abin da ya shafi tulunka ko kuma abin nan jarkarka ko salka, zaka ɗaure bakinta, ita ma sai ka ɗaure bakin nata. Wazkur ismallahi, sai ka ainihin ambaci sunan Allah. Wannan hadisi sahihi ne, al-Imam al-Bukhari da Imam Ahmad ainihin suka fitar da shi. Waɗannan hadisan ko wannan hadisin, jama'a, yana nuna mana cewa daga cikin sabubban da ake bi ake dogara ga Allah akwai kulla ƙofa. Kakka ki rufe ƙofar gidanka ka ce ai ka dogara ga Allah. Ka rufe ƙofar gidanka sannan ka dogara ga Allah. Kuma in ka zo rufewa ka ambaci sunan Allah. Tulunka ne, butarka ce, wurin da kake adana ruwa ko abin sha, ka rufe shi. Saboda ya zo cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wa sallama wanda al-Imam Ahmad ya ruwaito, manzo Allah ya ce akwai wani dare guda ɗaya wadda cuta take sauka daga sama, amma manzo Allah bai ambaci wannan daren ba. To baka san wani dare ba ne. Dan haka sai Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce kar ku bar duk wani abu mai buɗaɗɗen baki a ainihin wato rufe, sai dai ko ki a buɗe ko ku kife shi ko kuma ku kawo wani abu sai ku gicciya a kai. Za a ga dattawa musamman a ƙauyuka suna yin haka, sai a ɗauka camfi ne, bokiti ne, kwano, roba, kar ku ba su su kwana ainihin a buɗe haka, sai ka ainihin kife shi. In kifewa bata samu ba fa, sai ka samu wani ice, Annabi ya ce sai ka gicciya a kai. Haka ya zo a cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Saboda wannan cuta in ta zo ta samu wannan abu a buɗe, to sai ta afka mishi. Ƙarshe kuma kai da za ka yi amfani da wannan kwano ko roba ko bokiti, sai cutar ta ainihin dawo zuwa gare ka. Amma yayin da ka bi wancan sababin, sai zama Allah Maɗaukakin sarki ya tsare ka. To kaga wannan wani abu ne wanda ya keta ilimin likita kuma, domin yanzu ilimin likita in ya ce ka rufe, to shari'ar musulunci ta ce in baka samu rufewa ba, ka samu koda ice ka gitta.
To likita zai ce ko an gitta ai ba a rufe gaba ɗaya ba. Amma kun ga nassin wahayi mu kuma ya ce mana me? In dai ka samu abin da ka gitta din ya isar. Haka kuma sai ya sake zuwa a cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, malam yake cewa wa qala, kuma Annabi ya ce, law anna ahadakum idza arada an ya'tiya ahla qala bismillah allahumma jannibna ash-shaytan wa jannib ash-shaytana ma razaqtana, fa innahu in yuqaddar bainahuma waladun fi dhalika lam yadurruhu shaytanun abada. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce da a ce ɗaya daga cikin ku lokacin da ya niyyar saduwa da iyalin shi zai ce da sunan Allah, ya Allah ka nesanta mu daga shaiɗan, ka nesanta shaiɗan daga arzikin da zaka ba mu. Idan har aka kaddara samuwar ɗa a wannan saduwa, to babu yadda za a yi shaiɗan ya cutar da shi har abada. Wannan na daga cikin zikirin da ake so yayin da aka nufi yin jima'i. Mutane da yawa sai su lura, ba wai sanda ka fara jima'in ba, sanda kai nufin yin jima'in. Kamar abinci ne, ba wai sai ka fara cin abincin zaka ce bismillahi ba, sadda za ka fara cin abincin. Haka jima'in shi ma kafin ka fara jima'in ne zaka ce bismillah Allahumma jannibna shaitan wa jannibi shaitana ma razaqtana. Ina fata an gane. Manzo Allah ya ce in Allah ya kaddara za a samu da a wannan jima'i, shaitan ba zai cutar da shi ba. To yanzu abin cewa kenan duk wani ɗa da aka same shi kafiri ko fitsararre ko mara kunya, dalili ne akan cewa uban nashi kafin jima'i bai yi wannan addu'a ba? Ba lallai kuma nazariyar ta zama haka ba. Ta iya yiwa ya yi wannan addu'ar kuma Allah ya ɗoro ƙaddarawar lalacewar yaron. Ina muke iya fahimta haka? Shine mu dubi Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Za a ce Annabi Nuhu ba bai bi asbab na samun shiryayyen ɗa ba ne? Ya bi sabubba, tunda annabin Allah ne, shine ya zo da duniya shirya. Za a ce kuma bai bi ta ba? Amma akwai abin da Bahaushe yake kira kaddara ta riga fata. Ma'ana duk yadda kai fatan alheri, idan Allah ya kaddara sai sharri ya same ka, babu yadda za a yi wannan fatan naka na alheri ba zai hana kaddara ainihin ta same ka ba. Ina fata an gane. Allah madaukakin sarki ya kiyaye. Wa qala li Umar ibn Abi Salama, sannan manzon Allah ya ce wa agolan shi mai suna Umar dan gidan Abi Salama, ya ce ya gulam sammillaha wa kul bi yaminik wa kul mimma yalika. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce ya kai yaro, ka ce bismillahi, sannan ka ci da hannunka na dama, sannan ka ci gabanka. Wannan yana daga cikin ainihin sunna wadda ya kamata jama'a su tsaya su kula da ita ƙwarai da gaske. Da farko dai ka ce bismillahi, sannan da hannun dama ake ci, sannan kuma kar ka sake sai dai ka ci gabanka. Shin ko wannan yana hukunta idan kuna ci tare da wasu ne ko kai kadai? Ko kai kadai, abin da shari'a take neman ka da shi shine ka ci gabanka. Domin ba shi daga cikin ladabi a ce ka sanya abinci ga idda yake daidai gabanka, amma kuma kana wa wasu wata nahiya da ba gabanka ba. Idan har wannan nahiya ita ce take baka sha'awa, tunda kai kadai ne, ba sai ka juya kwanan ya dawo gabanka ba haka? Amma kun ga babu ladabi a ce kana cin abinci nan, amma kana kwakuso can kuma gabas maso gabas. Ko kun fahimta jama'a? Saboda haka ya kamata mutane su kiyaye wannan ladabin. Ana so ka kiyaye shi ko kai kaɗai kake cin abinci ko da wani kuke cin abinci. Ka ci da hannun dama, ka ambaci sunan Allah, sa'an nan kuma ka ci gabanka. Wannan hadisi ne sahihi, al-Imam Ahmad da Imam Muslim suka ruwaito shi. Wa qala, kuma har wayo manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce inna shaytana la yastahillu at-ta'ama alla yuzkara smullahi alaihi. Shaitan yakan samu damar halatta wa kanshi abincin da duk ba ambaci sunan Allah ba. Dukkan abincin da ba ambaci sunan Allah ba, shaitan yana samun dama akan ainihin wannan abinci. Allah madaukakin sarki ya tsare. Ai wata rana an aje abinci za a ci, sai wani bakauye ya sheko a guje zai kawo hannun shi, sai manzo Allah ya marmaza ya kaɓe hannun. Sai wata yarinya ta marmaza ta sauri za ta kawo hannu, sai manzo Allah ya sauri sai kaɓe hannun. Sai ya ce shedan ne yake ƙoƙarin ya halatta wa kanshi abincin. Ya san cewa mu za mu ambaci sunan Allah, to kafin mu masu ambata sunan Allah su zo, shine sai ya ƙoƙarin jawo wasu waɗanda ba za su ambaci sunan Allah ba, don in ba a fara cin abincin ba, ba zai yiwu ya ci ba. In kuma aka fara ci da sunan Allah, ba zai wuya ci ba. Amma in aka fara cin abincin ba tare da an ambaci sunan Allah ba fa, To shine shedan zai halatta abincin. Ina fata an gane. Allah Maɗaukakin sarki ya kiyaye. To wannan hadisi kenan. Kamar yadda muka faɗi, ainihin wato wannan hadisi Imamu Ahmad da Muslim suka ruwaito shi. Wa qala, sannan ya zo cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, manzon Allah ya ce, man lam yazbah, wanda duk bai yanka ba, falyazbah bismillah. Ma'ana ranar sallah ce annabi yake musu wa'azi ranar babbar sallah, ya ce wanda bai riga ya yanka ba, to lallai dai in zai yankan nan, yayi yankan da ainihin sunan Allah. Wannan hadisi shi ma al-Imam Ahmad ya ruwaito shi, haka Bukhari da Muslim. وشكا إليه عثمان بن أبي العاص وجعا يجده في جسده منذ أسلم. Wani sahabi mai suna Usman dan Abil As ya ce tun da ya musulunta yake fama da wani wuri a jikin shi ya nemi shi ciwo. Faqala lahu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallama, sai manzo Allah ya ce da shi, da yadaka ala alladhi ya'lamu min jasadika, ka sanya hannunka, ka ɗora hannunka a inda yake maka ciwo a jikin naka, wa qul, ka ce bismillah salasan, so uku zaka faɗa haka, wa qul sab'a marratin, sannan so bakwai ka ce a'udhu bi izzatillahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhadhiru. Jama'a, kun ji wannan. Duk wani wuri da ke maka ciwo, ana cewa amosani ne, ana cewa tsufa ne, ana cewa ciwon baya ne, kunguru ne, haƙarƙari ne, kamun kafaɗa ne, duk inda ke maka ciwo, kaji wani sahabi tun da ya musulunta yake fama da wannan cutar. Sai annabi ya ce ɗora hannunka a idda ke maka ciwo, ka ce bismillah, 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 sannan sai ka karanta wannan addu'a, a'udhu bi izzatillahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhadhiru. Ina roƙon Allah da buwaye shi da ikon shi ya tsare ni daga sharrin wannan raɗaɗi da nake ji da kuma wannan cuta da nake fama da ita. Malam ya ce haza kulluhu sabitun fi sahih. Waɗannan abubuwa duk da kaji mun kawo sun tabbata a cikin sahihan hadisai. Wannan addu'a da muka karanta yanzu, ita ma Imamu Ahmad da Imam Muslim suka ruwaito ta. Waɗannan, jama'a, su ne abubuwan da ake kira albarka. Waɗannan abubuwan kuma su ne abin da ake kira addu'a ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Kar ka je ka samu wani tsoho ɗan bid'a ko ɗan al'ada ko ɗan tsubbu a ce shine malam mai kamun haƙarƙari. Na'am, ya iya kamun haƙarƙari, ya iya kamun kafaɗa, ya iya kamun targaɗe, amma wacce addu'a ce yake yi? Dole ne ahlus sunna su tashi. Duk wannan kiuya da ahlus sunna suke, su yi bacci da rana, su yi bacci da daddare, su yi baccin magariba, su yi bacci, wallahi sai ahlus sunna sun rage bacci, su tashi su fitarwa da kansu nazariya game da kaza me muke buƙata, game da kaza me muke buƙata, wajen kaza me muke buƙata. A ce ahlus sunna ba ku da masu ɗori? A ce ahlus sunna ba ku da masu kamun kafaɗa ko targaɗe? A ce ahlus sunna ba ku da wanzamai? Ahlus sunna ba ku da kaza, ba ku da kaza, ba ku da kaza? Dole ne ahlus sunna ku tashi ku yo kanku qiyamul layli akan waɗannan abubuwa. Ku tura waɗanda za su je su koyo ɗorin abin nan karaya da kamun targaɗe da haƙarƙari da kafaɗa da ɓalli-ɓalli da menene, duk su je su ƙware game da waɗannan abubuwa. Za su dawo muku da cewa waɗannan mutane sun iya saitin ƙashi, sun iya kaza, amma kuma irin addu'o'in da suke karanta sai a ji surkulle ne. Sai a ba a ciccire addu'o'in waɗannan surkulle ɗin, sai a soka na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Amma matsalar ita ce, kai ma kana cewa ahli sunna ne, ashe ƙarya kake, kayi imani da shirme. Dan sai a ce wai in baka yi wannan addu'ar da aka koya maka ba, ba za ta ci ba. Ƙarya ne. Kamun targaɗe ko kafaɗa ko haƙarƙari ko ɓalli-ɓalli, abin da kake buƙata a koya maka shine saitin, ba wai wannan addu'ar ce da suke yi ba. Ya ake saitin jijiyoyin ko gaɓoɓin ko rugurguzajjen ƙashin? In ka je ka iya wannan ɗin, sai ka zo kana yi kana Allahumma rabban nas azhibil ba's washfi anta shafi la shifaa illa shifa'uk shifa'an la yughadiru saqama. In ka zo zaka ainihin yi balli balli ne, haƙarƙari ne, sai ka karanta wannan bismillah, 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 a'udhu bi izzatillahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhadhiru. Idan ka ne wa waninka addu'a ne, in ka zo sai ka canza wannan zamiri, min sharri ma yajidu wa yuhadhiru, ko min sharri ma tajidu wa tuhadhiru, ko min sharri ma tajidu wa tuhadhirina.
Lallai wa tajidina ko min sharri ma tajidina wa tuhadhirina. Haka duk sai ka bi ka gyara bamiran sai daidai da wanda kake wa addu'ar. Ba wanda ya isa ya ce wai in an yi wannan addu'a ta manzon Allah ba za ta yi ba. Za ta yi. Lallai ne Ahlus sunna ku je haƙan kabari. Ba daidai ba ne a ce a yi mutuwa sai a ce Ahlus sunna ba su iya haƙan kabari ba. Suwaye za su haƙa muku kabari? Yan al'ada. To ku ba ku iya ko na al'ada ba, balle na sunna. Don haka duk wanda suka yi sai ainihin ku karɓa. Yanzu dan Allah jama'a, ina mai bakin cikin faɗin wannan maganar, Allah ne shaida akan ya san manufata, so nake in faɗakar da Ahlus sunna don su iya. A ce kamar Malam Ja'far Mahmud Adam ya rasu jama'a, an haka kabari jama'a, ka ce kamar kwata, ɗan rami ɗan ƙarami haka, me kenan wai kabari ne wannan? Muka ce a'a. Ku duk taron ku a Kano ina magana sunna? Ba ku iya hakan kabari ba, ku iya kaza ba, ku iya kaza ba. An haƙa kamar irin ruwa ya ci cikin gidanka ɗin nan, sai ka fito daga waje ka ɗan samu girbi ka ɗan haƙa haka, wanda yake ko idan sawu ba zai rufe ba. Dole sai da muka ce a zauna a sake haƙawa. Waɗannan Ahlus sunnan mu in baka tsaya ka koya musu addini da gaske ba, kana tsoron za su zarge ka, su ce ka cika kaza, ka cika fi'ili, ka cika kaza. Za a waye gari sun iya karatu ba su iya aikin komi ba. Yanzu jama'a cikin Ahlus sunnan Zaria kakaf, wanzamai guda nawa kuke da sunan sunna, wanda in an yi muku haihuwa su ne za su yi wa 'ya'yanku maza da mata kaciya da aski irin na sunna? In ba haka ba, mafi yawancin wanzaman gargajiya matsafa ne. In kai baka sani ba, ni ina faɗin wannan an khibratin wa yaqinin, dan ni na fito daga gidan wanzamai ne. Mafi yawancinsu matsafa ne, mafi yawancinsu su dabaru suke yi. Wane yake wa 'ya'yanka kaciya, sai ka aika baya nan, wane ya zo ya yi, sai ɗan ya shekara 10 azzakarin bata warke ba. Wannan ya yi tsafi, wannan ya buga nan, wannan ya buga nan, haka suke yi. Muna da buƙata wurin irin waɗannan zunzurutun arna mushrikai? Ba mu da buƙata a wurinsu. To amma kuma wani mataki aka ɗauka? Ɗorin targaɗe, kamun karaya, kamun kaza, kamun kaza. Dole ne Ahlus sunna su iya wannan. Ƙaho, yaya ake ƙaho a cikin sunna? Duk waɗannan abubuwan sai Ahlus sunna sun iya. In ba haka ba, ku tara su a masallaci ku ta ba su karatu suna kabbara, nazariya ce. Ran da wane ya mutu fa, sai a kewaya duk anguwar ba wanda ya iya shirya likkafani. Sai an je an samu wani ɗan tsoho ya taho, ɗan bidi'a, ya zo yana diddikawa ya nemi muku alfahari, kun ce mu 'yan bidi'a ne, gashi kuma mu za mu yi wa malamin ku likkafani. Wannan sunna sai an yi baran-baran da 'yan bidi'a. Ya kamata kowa ya gane haka. Duk wanda bai shirya baran-baran da 'yan bidi'a ba, ƙarya yake yi, sunna shi ba ta yiwa. Annabi Ibrahim ya fi kowa ƙaunar mahaifin shi. Allah da kan cewa inna Ibrahima kana awwahun halim, yana yawan kuka akan mutuwar uban shi akan kafirci, amma duk da haka Annabi Ibrahim ya baran-baran da su. Don haka Ahlus sunna ku tashi, waɗannan ayyuka na gyaran sunna gadan gadan wurjanjan. Kana ga mace ce zamanin manzo Allah ita take wa mata kaciya. Da ta zo sai manzo Allah ya koya mata, to ga yadda ake, ga yadda ake, ga yadda ake. Mata nawa kuke da su ahli sunna a ƙwaryar Zaria ko Sokoto ko Katsina ko birnin Kebbi waɗanda suka iya ainihin kaciyar mata jarirai? Guda nawa kuke da su? Guda nawa ne suka iya irin aski da ake na ranar bakwai, aski irin na sunna, wanda in ya gama yana da za'afaran a cikin jakashi ya zo ya shafa? In aka ce wanzan mai kenan, ya ce hadisi ne sahihi cikin Abu Dauda. Amma goro zai dangwalo ya sa wa yaro a maɗiga. A ina aka ce sa goro? Goro ba nicotine ba ne? Aka sani ma ko cutar da ƙwaƙwalwa yaro yake yi? Ga na manzon Allah a cikin hadisi sahihi a shafa za'afaran. Ahlus sunna, ina gaya muku wannan aiki da gaske ne. Hatta teloli sai an samu ina teloli Ahlus sunna. Zaka kewaye da wahala ka samu tela Ahlus sunna. Shine in an kawo mai ɗinkin biɗa yayi, in an kawo na iskanci yayi, in ustazu mai sunna ma ya zo yayi. Wannan telan shi kanshi dan biɗa ne. Telolin sunna ba sa yin duk wani ɗinki da ya saba sunna.
Ka karanta as-silafi khayyatus sunna, in ka kawo mishi duk yadda ka kwatanta sai gwada ka, kana tafiya sai maka yadda sunna ta ce. In ka ce sai ce hazihi hiya sunna. In ka zo karɓe yaya yaya kuma wando na inci 47 kuma ka sa inci 32, sai ce hazihi hiya sunna, ce sunna kenan, kar ka damu. Ka karanta tarihin cikin Siyar A'lamin Nubala. Muna da irin waɗannan telolin yanzu? Ba mu da su. Wannan yarinya za ta kawo mata matsatsan siket, wannan zai kawo mishi matsatsan wando, wannan zai kawo mishi wando guntu irin na ustazai. To wa akharuna khalatu amalan saliha ko wa akhar sayyi'a. Allah madaukakin sarki ya kiyaye. Mala yake cewa warawa Ibn Majah wa Tirmidhi an annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama qala. Ibn Majah ya ruwaito daga da Tirmidhi daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama, Annabi ya ce satru ma bainal jinni wa aurati bani adam idza dakhala al-kanifa an yaqula bismillah. Suturar da ke tsakanin dan adam da aljani idan zai shiga ban ɗaki shine ya ce bismillahi. Ita bismillahi zikiri ce mai zaman kanta. Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith kuma zikiri ne mai zaman kanta, ba a haɗa su. Ko dai yau kai wannan, an jima kai waccan, gobe kai waccan, in zaka shiga ban ɗaki fitsari kai waccan, in zaka je wanka, ma'ana dai duk sadda zaka kwaɓe suturarka zaka shiga ban ɗaki sai ka ce bismillah ya isar, ko kuma ka ce Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith, Allah ka tsare ni daga shaidanu maza da mata. To ita wannan bismillah ana faɗin ƙarfinta ne da muhimmancinta. Ka ji da ka ce bismillah in zaka shiga ban ɗaki sai Allah ya suturta tsakanin al'aurarka da kuma me da shaidanun aljanu. Karanta sharhin wannan hadisi cikin Tibbun Nabawi. Ibn al-Qayyim ya ce ai abin da yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya faɗi haka, mafi yawancin cututtuka da mutane suke ɗibowa a ban ɗaki suna zuwa ne sakamakon shaidanin aljanu. Yace kamar cutar gwaiwa, kamar cutar ainihin abin nan syphilis, menene ake cewa ciwon sanyi, tunjere da makamantansu ko duk waɗannan cututtuka ne da ake ɗibo su a ban ɗaki. Sai Ibn al-Qayyim yake cewa suna yaɗuwa ne kuma ta hanyar shaidanun aljanu. Sannan farfadiya, mutum nawa ne ke samo farfadiya a ban ɗaki? Mutum nawa ne zai shiga ban ɗaki garin wanka sai a ce ya faɗi? Mutum nawa ne yake shiga ban ɗaki ya gamu da wani abu wanda zai rikita mishi hankali da tunani? Duk waɗannan abubuwan in ka tashi shiga ban ɗaki, kuma abin da shari'ar musulunci take nufi da ban ɗaki shine duk wani wuri da zaka tsuguna kai kashi ko kai fitsari ko kai wanka, wannan wuri ban ɗaki ne ko ba ban ɗaki ba. Ma'ana kuna cikin tafiya a mota sai ka ce direba zan yi fitsari, sai aka tsaya, sai ka dawo gefe guda, to wannan wuri da zaka tsuguna fitsari a shar'ance yanzu sunan shi ban ɗaki. Sai ka ce bismillah ko ka ce Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'isi. A'a, ka je bakin rafi ne sai kai sha'awa zaka yi wanka, zaka cire tufafinka sai ka ce bismillah sai ka yi wankanka. Kar ka ɗauka wai ban ɗaki sai wurin da yake toilet ne irin na gida ko na kamfani ko makamantan haka. A'a, duk inda buƙatar larura ta kama ka to yana ɗauka ainihin wannan hukunci. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. To jama'a, waɗannan suna daga cikin ainihin wurare waɗanda masu muhimmanci da suka rage mana ba mu tattauna ba a cikin tafsirin suratul Fatiha insha Allah. Daga ƙarshe muna son mu tunasashe ka wannan sura mai albarka suratul Fatiha, mun gabatar a baya cewa haƙiƙanin al'amari an saukar da ita a Makka ne, amma kuma an sake maimaita saukar da ita a Madina saboda matuƙar muhimmancinta. Ayoyinta guda 7 ne duk da basmala. Surar ta fara bayan basmala da godiya ga Allah da yabo gare shi da ambatan sunaye da siffofin Allah waɗanda suke masu tsarki da ɗaukaka. Sa'an nan kuma surar ta tunasar game da ranar sakamako, ita ce ranar alkiyama. Sannan ta shiryar da bayi zuwa ga yadda za su kankan da kai.